24 ta cire Safiya Yusuf daga matsayin Safara'u a cikin shirin Kwana 90.
Tauraruwa kina lokaci zamani a barci.
Ga duk masu bibiyar al'amuran da ke faruwa a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood sun kwana da sanin irin abubuwa marasa daɗin da suka faru da biyu daga cikin jarumai mata a watannin da suka gabata a cikin wannan shekarar ta 2020. Jaruma Maryam Booth da kuma Safiya Yusuf, wadda aka fi sani da Safara'u a cikin shirin Kwana 90, suna daga cikin jaruman da aka samu bayyanar wasu fayafayen bidiyo da aka gansu a cikin wani yanayi marar daɗi na halin tsiraici haihuwar uwa, wanda ya jawo masu tar da Allah wadare daga ciki da wajen masana'antar ta Kannywood. Tun daga wancan lokacin kuma aka dinga zuba idanun ganin irin matakin da hukumomin da abin ya shafa za su ɗauka akan waɗannan jarumai guda biyu da suka zama autan fuka-fukai game da wannan abin kunyar da suka jawo wa masana'antar gaba ɗaya. Kuma a wancan lokacin, in ba ku manta ba, tashar Na Gudu TV ta kawo muku wani labari na kishin kishin ɗin da muka rairayo akan matakin korar jaruman da ake shirin yi daga masana'antar ma gaba ɗaya daga 'yan zartarwa. Amma tsawon wannan lokacin ba a gani ko jin tabbatuwar wancan matakin akan jaruman ba, musamman ma da ita Safara'u ta cikin shirin Kwana 90 da nata hoton bidiyon ya fi muni. Kuma la'akari da kamfanin da take yi wa aikin, wato Arewa 24, da kuma tasirin shirin da take fitowa a cikin sana Kwana 90 ɗin da kuma karɓuwarsa a cikin al'umma ne masu kallo suka zuba idanun ganin yadda hukumomin gudanarwar tashar ta Arewa 24 za su ɗauki mataki akan ita Safara'un bayan wancan matakin shugabannin industry na Kannywood. To da alama dai bayan dogon lokaci gidan talabijin ɗin sun karɓi koke da ƙorafe-ƙorafen masu kallo, domin ko sun cire jaruma Safiya Yusuf da take taka rawar Safara'u a cikin shirin na Kwana 90 a sabon zango na hudun da suka fara haskawa a ranar Lahadi 5 ga watan Oktobar 2020 ɗin nan. Domin ga duk wanda suka kalli kashin farko na shirin sun ga yadda aka shammace su da ba zatar bayyanar sabuwar fuska a gurbin na Safara'u wadda Safiya Yusuf ɗin ke takawa, inda aka maye gurbinta da wata sabuwar jaruma, wato Maimuna Abubakar. To amma duk da dai masu kallon sun ɗauki tsawon lokaci suna jiran ganin yadda za ta kaya, canja fuskar Safara'un a bazatan kuma ya sake buɗe wata ƙofar muhawara daga masu kallon, ganin yadda aka ɗauki tsawon lokaci da faruwar wancan al'amari ba tare da ɗaukar wani mataki ba. Sai kwatsam bayan ana ganin komai ya lafa ne yanzu kuma tashar ta Arewa 24 ta ɗauki wannan matakin sauya fuskar jarumar bagatatan. Sai dai abin da ya kamata masu kallon shirin na Kwana 90 ɗin za su fahimta a nan shine wancan faifan bidiyon tsiraicin jaruma Safara'un ya bayyana ne bayan kammala ɗaukar zango na uku na shirin Kwana 90 ɗin, har ma kuma an kammala tace hotonsa kamun kuma a kai ga fara haska shine wancan lamari ya faru. Don haka babu yadda za a yi la'akari da irin makudan kuɗaɗen da aka kashe a ce an cire duk inda ta fito a cikin sake sabon ɗauka. Wannan yasa aka rasa zaɓin mallaka da ya wuce a haska shirin da ita a ciki, wanda sai a wannan karan bayan karewar zango na uku ne aka zare jarin Safiya Yusuf ɗin daga cikin zango na hudun da aka ɗauka, wanda kuma aka fara haska shi ɗin. Allah ya kyauta ya sanya wannan ya zama darasi da izina ga 'yan baya da ke tasowa a cikin wannan masana'antar. Amin.